Alaikum. Ƙasan Saudi Arabia da ƙasan Kuwait sun yi banning ɗin duk wani wanda yake da passport na ƙasan Isra'ila shiga ƙasansu. Sun yi banning ɗin ne a jiya, inda suka sanar cewa duk wanda yake amfani da passport, visa zai shigo ƙasansu daga ƙasan Isra'ila, to kar ma ya shigo. Idan ya shigo, za su kama shi. Kar ku manta ba ku yi subscribing YouTube channel ɗina ba in kana neman cikakken labari. Sun sanar ne bisa abin da suka kira cin mutuncin da aka yi wa ƙasan Qatar satin da ya gabata, inda ƙasan Isra'ila ta kai musu mummunan hari a inda ake ƙoƙarin yin sulhu tsakanin ƙungiyar Hamas da kuma ƙasan Isra'ila akan captives, that is Yahudawan nan da Hamas suke tsare da su, da kuma Falasɗinawan da ya ƙasan Isra'ila suke tsare da su, akan yadda za a yi a yi musaya, kowa ya ba da nashi, a zauna lafiya. To ashe ƙasan Isra'ila su ba sa son wannan zaman lafiyan, shine suka yi amfani da dama suka yi tracking ɗin nambobin ƙungiyar shugabannin ƙungiyar Hamas, wato Khalil al-Hayya da kuma Khalid al-Mishal, wurin kai musu harin nan, amma duka ba su samu sun kashe su ba. Sun kashe wayannan negotiators ɗin ne da kuma ɗan sanda na ƙasan Qatar gaba ɗaya. To ƙasan Saudi Arabia sun ce suna solidarity, suna nuna jinjinansu da goyon bayansu wa ƙasan Qatar, abinda suka ce rashin mutuncin da ƙasan Isra'ila ta yi musu. Suka ce sai sun nuna wa ƙasan Isra'ila cewa wannan abin da ta yi bata kyauta ba, kuma sai sun ɗauki mataki a kanta. Tun ranar Asabar ne aka fara wannan meeting ɗin, wato Arabs and Muslim na duniya gaba ɗaya ake meeting tsakanin yau, that is ƙasashen Larabawa gaba ɗaya da kuma ƙasashen Musulmai, manya-manyan ƙasashen Musulmai sun taru a ƙasan Qatar, ana meeting yadda za a haɗa kai. Shugaban ƙasan Egypt ya ce dole ne ƙasashen Larabawa da ƙasashen Musulmi a haɗu a yi wani ƙungiya irin NATO, wato a yi NATO style of leadership, wato a yi shugabanci irin na NATO. Duk wani ƙasan Musulmai da ƙasan Isra'ila ta taɓa ko wani ƙasa ta taɓa, to za a farwa wannan ƙasan, kamar yadda ya faru da ƙasan Qatar. Ƙasan Qatar, ƙasan Isra'ila ta kai musu hari. So duk in ya ƙara faruwa, to za a yi amfani da wannan dama a kai musu hari. Alhamdulillah. To yanzu a hankali a hankali dai ƙasashen Musulmai sun fara haɗa kai ɗinsu, ba don komai ba saboda wani abu ya faru da su wanda dole ne sai sun haɗa kansu. Yanzu ana maganan Musulunci ne, ba ana maganan Shi'a ba ne ko ana maganan 'yan ɗarika ba ne ko kuma Sunni. A'a, ana maganan Musulunci ne gaba ɗaya. Idan kuka iya tunawa, su ai ƙasan Qatar ɗin sun yi jawabi inda suka ce za su ba wa ƙasan Pakistan ta yi handling wa tsaronsu, wa sojojinsu, su koya musu dabarun yaƙi, yadda za su yi yaƙi irin na zamani da sama. Ana tsammanin, kamar yadda na gaya muku, su ƙasan Pakistan sun fi kowane ƙasa iya yaƙi na sama a duniya. Ko ƙasan America ba ta kai ƙasan Pakistan iya yaƙin sama ba, saboda ƙasan Pakistan sun fi ƙwarewa irin yaƙi na sama fiye da kowane ƙasa a duniya. Kuma mutane ne wanda Pashtun ne, yaren Pashtun ne, wanda Allah ya ba su basira na ƙere-ƙere, na kowane irin ƙere-ƙere na zamani sun iya. Allah ya ba su wannan ƙere-ƙeren tun lokacin da suka ƙero makamin nukiliya 1971. To Allah ya ba su wannan basiran, komai ma suna iya ƙerawa. So mutane ne wanda ba su da tsoro, ba su da shakka, mutane ne wanda za su iya yin komai yanzu. So ƙasa ne, su ne ƙasan Musulmai na farko wanda suke da nuclear weapons har 170 a duniya. Babu wani ƙasan Musulmai da suke da nuclear weapons sai ƙasan Pakistan. So wannan labarin is a good move. Idan kuka iya tunawa, shekaran jiya akwai wani missile da ya wuce ta masallacin Madina, inda ya wuce ana tsammanin ƙasan Isra'ila ne ta harbo wannan missile ɗin ƙasan Saudi Arabia, amma ba abin da ya faru kuma ba abin da ya taɓa. Sojojin ƙasan Saudi Arabia ma sun yi amfani da air defense system sun karkaɗo wannan missile ɗin, ba abin da ya faru. Amma ana tsammanin cewa ƙasan Isra'ila ne ta harba wannan missile ɗin. To kamar yadda na gaya muku, dama su haka suke. Wannan ba sabon abu ba ne, wannan ba abun mamaki ba ne. Su Yahudawa dama idan ka ba su amana, su haka suke. Wannan ba abun mamaki ba ne. Yahudawa in ka ba su amana za su ci amana, kuma in sun yi alkawari za su karya alkawari.
Kuma ba su da gaskiya, ba sa riƙe alkawari, kuma ba sa son ku. Allah ya ce kar ku riƙe su, abokanan gaban ku ne, ba sa son ku kuma ba za su so ku ba. So haka suke, wannan ba abun mamaki ba ne. Abin da ƙasan Saudi Arabia da Kuwait da Qatar da sauran ƙasashen Larabawa abin da suke so su yi abu ne wanda ya kamata a ce an yaba musu. Ai a da ba sa yin wannan abun, amma yanzu sun ce za su yi, har sun yi banning ɗin passport na Saudi Arabia. Duk wani wanda yake amfani da passport na Saudi Arabia bai isa ya shiga ƙasan Saudi Arabia, sorry, duk wanda yake amfani da passport na ƙasan Isra'ila bai isa ya shiga ƙasan Kuwait ba, bai isa ya shiga ƙasan Qatar ba, bai isa ya shiga ƙasan Saudi Arabia ba. To alhamdulillah, yanzu ƙasan Saudi Arabia da Kuwait da Qatar sun yanke wannan hukunci cewa babu wanda yake ƙasan Isra'ila zai shigo musu wani ƙasa, bai isa ya shigo wannan ƙasan ba. So wannan is a very good move. So yanzu ƙasashen Larabawa gaba ɗaya ma ya kamata su emulating ɗin wannan. Bayan ƙasashen Larabawa sai ƙasashen Musulmai kuma wanda ba Larabawa ba, su ma ya kamata su emulating, su koyi wannan. Idan Isra'ila aka sa ta a gaba a duniya, ya zama na kowa ya hating ɗinta kuma kowa baya son ta, to za ta nutsu, za ta ji tsoro, za ta gane cewa yanzu ba a son ta, za ta gane cewa da gaske cewa yanzu ba a son ta. Amma abin da Isra'ila suke yi a Gabas ta Tsakiya, musamman a Palestine, da suke ƙoƙarin su ga cewa sun yi annexation, sun kori mutanen Palestine, sun mamaye ƙasansu, filinsu, dukiyansu. To abin da suke so su yi, ya kamata za a tsaida musu ne ta wurin nuna musu ƙiyayya, ta wurin nuna ba a son mutanensu da kuma wanda yake rayuwa a gun. Ya zama na cewa duk inda suka je an tsane su kuma za a iya musu komai. To za a ga cewa suna tsoro, suna shakka wannan abin da suke na kashe Falastinawa. Ko a jiya sun kashe Falastinawa, sun kashe Falastinawa 51 a jiya da safe, ba mu san yau ba. Kowane rana ne. Kuma shekaran jiya ma sun kai hari a asibiti inda suka kashe yara da mata da tsofaffi. So kowane rana ne wayannan mutane sai sun kashe mutane, ba irin mutanen da ba sa kashewa. Sun hana abinci shigowa da Gaza, sun hana ruwa shigowa Gaza, sun hana wuta, wuta yana zuwa da gunsu ne, sun hana shi. Ba abin da ba su hana ba. Yanzu haka ma abin da ya faru sati 2 da ya wuce da aka zo aka kashe Yahudawa guda shida, aka raunata guda 11. Yanzu sun je ƙauyukan da ke West Bank. West Bank wani yanki ne na Palestine. Sun je suna kama matasa, duk sun kama matasan gun sun kai su prison, suna rusa gidajensu, suna ƙona gidajensu. To wannan wani irin abu ne wanda za ka kira shi? Wannan wani irin duniya kuma sun sa musu ido, ba sa cewa komai, duk abin da suka yi daidai ne. To a bisani dai shugaban ƙasan Qatar Mohammed bin Abdulrahman Al Sani ya yi magana inda ya ce fa ya kamata duniya su daina munafurci, su faɗi gaskiya abin da ƙasar Isra'ila take yi. Ya ce ya kamata duniya su daina munafurci, su faɗi gaskiya akan cewa kowa ya daina mu'amala da Isra'ila, kuma a sa wa Isra'ila takunkumi, a hukunta ta. In ba dole ne a hukunta ƙasar Isra'ila, in ba haka ba za su ci gaba da wannan abin da suke kiran shi genocide, washe kashe al'umman Falastina. Ya ce lokaci ne ya kamata a gaya wa faɗi duniya, a gaya mata gaskiya. Shugabannin Turawa da sauran shugabanni a daina munafurci, a je a dirawa ƙasar Isra'ila. Duk wani matakin da za a ɗauka a kansu a ɗauka, saboda mutane ne wanda ba sa son zaman lafiya, wanda kullum su suna son tashin hankali, kuma mutane ne masu kashe mutane kowane rana. Ya ce ya kamata a tsaida musu. To a bisani, kamar yadda na gaya muku, za a yi meeting, za a yi taro a ƙasan Qatar. Wannan taron kuma shine karo na uku, rana uku, wanda za a tattauna akan ya za a yi a yi ƙoƙarin haɗin kai irin na ƙasashen Larabawa, saboda ƙasashen Larabawa akan meeting da za a yi haɗin kai na ƙasashen Larabawa, saboda Larabawa ba su da haɗin kai, ba su da haɗin kai, suna goyon bayan ƙasan, suna jin tsoro saboda abubuwan da suke da shi, mai da suke da shi suke saidawa ƙasan Amerika. Amerika kuma tana taimakon su da makamai da kuma tsaro. Shine kawai abin da yasa suke bin Amerika. Idan kuka iya tunawa, ai ƙasar Saudi Arabia shekara 70 da ya wuce sun yi yarjejeniya da ƙasan Amerika inda za su ringa bawa mai wa ƙasan Amerika, duk irin mai da ƙasan Amerika suke so za su ba su. Su kuma abin da suke buƙata a ƙasan Amerika shine ta taimake su da air defense system da makamai na kariya, shine kawai. Shi yasa kaga ƙasar Saudi Arabia tana biyayya wa ƙasan Amerika, kuma alliance na ƙasan Amerika ne, dan da duk abin da suke so za ga suna musu, saboda mai ɗin ƙasan Saudi Arabia na Amerika ne, Amerika ne take amfani da shi.
Duk irin mai da take kake gani a ƙasar America daga ƙasar Saudi Arabia ne. Despite that ƙasan America suna da mai, amma suna ta iban na ƙasan Saudi Arabia, su kuma suna taimakon ƙasan Saudi Arabia da makamai.